Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na 'yan amanar Kwankwasiyya. Za ku same mu a Amana TV, muryar Kwankwasiyya da ke manhajar YouTube. Ku rattaba mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora sabon aiki. Kamar yadda kuke gani, mun kawo ziyarar gani da ido inda ake gudanar da kaciyar sha da wando, wanda al'ummar unguwa uku da ke ƙaramar hukumar Tarauni ke amfana da shirin. Comrade Sani Idris Alga, ɗan amanar Kwankwasiyya mai hali irin na jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shine yake ɗaukar nauyi, wanda aka saba gudanarwa duk shekara irin wannan lokaci na hunturu kamar yadda kuke gani. Comrade, bismillah, ko za ka gabatarwa da masu sauraro sunanka da
To, ni sunana Sani Idris, wanda aka fi sani da Alga. Tarauni Local Government, unguwa uku cikin gari.
Da gani babu tambaya a Comrade, da gani an san kai ɗan Kwankwasiyya ne kai tsaye, babu tambaya. Madalla. A ko da akwai wata buƙata ne ta takara da sauransu wadda?
Ni ba ni da wata buƙatar takara ko kaɗan. Amma dai mutum bai san abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi ba.
Okay. Masha Allah. To Comrade, wannan hidima ta fara ne tun daga yaushe?
To, ni dai wannan hidima yau na fara ta yau shekara 6 kenan. Wannan shekara ta shida ce muke yi cikin yardar Allah.
Okay. Comrade, me ya ja hankalinka ganin cewa ka zaɓi wannan hidima ta yi wa yara shayi, duba da hidimomi da sauransu kai tsaye?
So wannan abu dai mun yi gado ne daga wajen mahaifa. Daga wajen mahaifinmu da kuma mahaifanmu mata. Wannan abu mun yi gado ne a wajensu, kuma wannan yana daga cikin abun da ake yi saboda lokacin da na tashi zan yi wa ɗana na farko kaciya, to sai na fahimci cewa al'umma suna da buƙatar a ba su gudunmawa. So da na kula da wannan, sai na haɗa yara wurin 30, sai na yi musu kaciya. Kaciya ta ta farko kenan. So da na tashi zan yi ta biyu, aka yi wa yara wurin 500 da wani abu a ta biyu kenan, saboda abin gaya wancan, gaya wancan. So yanzu dai a taƙaice taƙaicewa ni wa yara kaciya sama da wurin 10,000 kaciya a wannan shekarun da na ina yi, shekara 6 da aka yi ana yi, ni wa yara sama da wurin mutum 10,000 kaciya. Kuma a wancan lokuta, shekara 2, 3, 4 da suka wuce, idan na yi wa yara kaciya, nakan ba su kaya, nakan ɗinka musu kaya in ba su kaya. Kuma nakan sa su a makarantar boko, in kai su makarantar boko. Adadin yaran da na yi wa kaciya sai na sa su a makarantar boko. Kuma ina yin wannan. So a wannan ɗan shekara biyun ne da suka zo kuma abubuwa suka ɗan juya, shine kawai sai mu yi kaciyar, sai kuma yaro in mun ga iyayensa suna da buƙatar a ɗan siya masa magani, a yi waye, sai a sai magani. Amma babu wannan ɗinkin, babu kuma ɗan sa yara a makaranta gaskiya. Amma dai shekaru 4 da suka wuce an yi za a ba yaro ɗinki kuma za a sa shi a makaranta, insha Allah.
Al'umma da dama suna ganin saboda alaƙarka da Kwankwasiyya ko jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ke ɗaukar nauyin wannan ɗawainiya da kake yi, duba da cewa ga yi wa yara shayi, ga sa yara a makaranta, wannan an san koyarwa ce irin tasa. Ko akwai wani tallafi da ake samu daga wajen jagora?
Wannan aiki ne da kawai ni nake yi a matsayina wanda nake tare da jagora, ba wai wani ne yake bani kuɗi nake yi ba ko yake taimako na, a'a. Kawai taimako dai kamar yadda na faɗa daga baya, wannan tarbiyya ce ta iyaye da muka samu wajen iyayenmu mata da kuma mahaifinmu. Wannan shine gaskiya, amma ba wani wanda yake ɗaukar nauyi, kawai sai ƙannena da suke taimaka min a cikin wannan sabga, saboda idan an tashi za a yi, ina alfahari da su, suna zuwa a yi a gabansu, a gama a gabansu kuma su tafi. Wannan shine gaskiya.
Wane kira kake da shi ga 'yan uwa Kwankwasawa, musamman ma 'yan takarkarinmu da suke ƙaramar hukuma da sauransu?
Eh to, ina kira ga 'yan takarkarinmu gaskiya, Tunda yanzu ma haka na san za su dinga jin kukan yara, ko ba haka ba ne? Saboda an yi wancan satin, ga wannan satin ana yi, kuma sati na gaba ma za a yi, sati na gaba ma za a yi, ana yi wurin sati 5 ake ana yin wannan aiki na kaciyar yara. Kuma wannan kaciya kyauta ce, kuma ga mai magani nan a waje, shi ma kadan an yi akan zuwa a ɗan tallafawa da mutane abin da za su ɗan sai magani, wanda yake da buƙatar a taimaka masa. Insha Allahu ana taimako da abin da za a sai magani. Kawai dai kirana da su, kowane mutum da yake neman abu a wajen al'umma ya san cewa Allah zai tambaye shi. Saboda haka ya yi ƙoƙari ya dinga taimakon al'umma ta hanyar da ya kamata, domin wannan kaciyar da kake gani, in kana cikin tsarin, kana cikin system ɗin, za ka san mutane suna da buƙatu ka taimake su a wajen wannan system ɗin na kaciya. Domin a yanzu duk yaron da ake wa kaciya, a da can ma 2,000 ake biya, yanzu abin ya kai wurin 5,000 ake biya. So amma sakamakon wanda muke yin wannan aikin tare da shi ya ga cewa taimakon al'umma ake yi, ni ma yakan rage min akan abubuwan da ake yi. Kuma a yi na farko ma yara 85 aka yi. Yanzu ga yi na biyu an yi kusan yara 150, kuma ga kusan 50 ma a ciki. Kaga aƙalla ba a kasara ba, yanzu ga yara 200 za a yi musu, banda kuma yanzu sati na gaba da za a kuma yi. Za ka ƙara ji mutane, wannan ya gaya wannan, wannan sai yaran sun fi haka. Shi ne ko ina kira ga 'yan takarkari da su shigo cikin wannan al'amari domin su dinga taimakawa al'umma, su ma kuma Allah zai taimake su, kuma al'umma za su san cewa suna taimakon su ta abin da ya kamata. Domin kana ga kamar wannan abun ba wani abu ba ne, wallahi za ka ga an kawo yaro shekara 11, shekara 12, har da ɗan 13 ba a yi masa kaciya ba. In ka tambaya me, sai ka ji an ce babu ce ta hana. To yana da kyau mutane su shigo cikin wannan sabgar, especially 'yan takarkarinmu ko kuma masu neman cin takara, ya kamata su shigo, da ɗan takararmu na majalisar tarayya da na jiha, ya kamata su shigo domin su zo su taimaka wa al'umma.
Gaskiya ne. Ga zaɓe ya gabato, wane kira kake da shi ga al'ummar mu?
To mu al'umma muna ta gaya musu cewa ga hanya mai ɓullewa, ga hanya mai ɓullewa, ga hanya mai ɓullewa. Na san Yarima hannun cikin gidan Yarima ya shigo. Ya shiga har cikin ɗakin mahaifiyata. Sannan kuma shi kansa ɗan takarar gwamna Abba ya shigo hannun gidan, ya zo ya gaisa da mahaifiyata. Especially dama a nan gida mu 'yan gida ne, gaskiyar magana. Mu 'yan gida ne saboda mu iyalan gidansa ne kuma muna tare da shi. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu wannan dama, domin wannan ba wai wayanmu ba ne, ba kuma hikimarmu ba ce, hikima ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu dama muke yi, saboda akwai wanda suka fi mu ƙarfi da yawa, amma Allah bai ba su hikima da dabarar me ya kamata su yi da abin da suke da shi ba. Amma mu dai da ba mu da shi ɗin, kuma muna ɗan samu daidai gwargwado, Allah ya ba mu hikima da dabarar cewa ga abin da ya kamata mu yi da abin da muke samu.
Wane fata za ka yi wa wannan tasha ta Amana TV muryar Kwankwasiyya da ta samu dama ta tattaki domin
To, ina yi wa wannan tasha da kuma jagororin wannan tasha, ina yi musu addu'a Allah ya taimake su, kuma abubuwan da muka sa na ci gaba a cikin wannan jam'iyya, Ubangiji Allah ya taimake mu, ɗan takararmu na shugaban ƙasa, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu, Allah ya riƙo da hannayensa, Allah kuma ya tabbatar mana da shi a matsayin shugaban ƙasa. Ɗan takararmu na gwamna Abba, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya bashi, Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensa. Ɗan takarkarinmu na majalisar tarayya da na jiha, Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensu, Allah ya taimake mu, ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya sa kuma shugabannin nan da za su zo ɗan cikin jam'iyyar nan tamu ce. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa mu yi zaɓe lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya.
Masha Allah, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayanin da zan yi, zan ɗora a kan abokina, ɗan uwana, wanda muke gwagwarmaya tare da shi, shi Muhammadu Sani. Magana ta gaskiya akan wannan yanayi da ake ciki na rayuwa da mutane suka tsinci kansu, magana ta gaskiya ba abin ƙaramin a tsaya haka kawai a shiru a rufe baki ba ne. Magana ta gaskiya, idan mutum ya abin alkhairi a ko'ina yake, yana da kyau a fito da shi. Wannan abubuwa da yake wa 'ya'yan al'umma, Tsawon shekara 6 ya yi wa yara sama da mutum 10,000. To magana ta gaskiya sai dai ya samu ladansa a gidan aljanna. Kuma haka ake so dukkanin wasu jagorori da shugabanni su ma su ɗauki irin wannan abu na taimakawa 'ya'yan mutane. Magana ta gaskiya, yaro ne wanda ya taso a gaban iyayensa kuma yake biyayya da iyayensa, duk abin da suka ce ya yi zai yi, abin da suka ce ya bari zai yi, zai bari. Magana ta gaskiya, wannan abu ya gada ne a gurin mahaifinsa tare da iyayensa mata kamar yadda ya bayani, kuma bai saki wannan abun ba. A lokacin da ya zo zai yi wa ɗansa na farko kaciya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya fara da mutum 30, har ya zo ya ɗora sama da haka. To magana ta gaskiya, wannan abun a yaba masa kenan. Kuma ya ɗauki hali ne irin na jagora Kwankwaso. Jagora Kwankwaso yana yi wa mata zaurawa aure, ya haɗa musu da sadaki su mazaje, sannan ya haɗa da gara. Garan nan yana haɗa da jarkan man gyaɗa da manja da buhun shinkafa da katan ɗin taliya da katan ɗin makaroni. Sannan kuma haka kazalika zai haɗa miki da kayan ɗaki, gado da katifa da komai wanda ake yi wa mace. Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana yi. To yau gashi daga cikin 'ya'yansa an sami wani guda ɗaya ana ce masa Muhammadu Sani a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Tarauni, unguwa uku cikin gari, shi kuma yana yi wa 'ya'yan al'umma kaciya. To abun a yaba masa ne, abun a daɗe masa addu'a ya jajirce akan haka. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki. Sannan kuma yana da ƙungiya wanda yake cikinta, sunanta Alƙiblar Kwankwaso. A cikin unguwa uku take, amma tana da rassa a ƙaramar hukumar Tarauni kowace mazaɓa. Kuma shine jagoranta ɗan Bayero Lego. Allah ka sa mu dace, sai an jima.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Mai magana Murtala Isa, aboki ɗan uwa ga Muhammad Sani. Kusan duk abin da nake so ma na faɗa, ɗan uwana Musa ya zayyana su. Amma duk da haka ba zai hana na ɗan yi tsokaci akan abin da suka faɗa ɗin ba. Wato wannan al'amari al'ada ce tamu ta Hausawa tun iyaye da kakanni na haɗa kan zumuncin ‘yan uwa da dangi da unguwa gabaki ɗaya. An riga an batta tun a baya. Da yawa mu yara da muka taso a irin shekarunmu mun zo mun tarar da haka. Ɗan maƙocinka kamar ɗanka ne, ‘ya'yan layinku kamar ‘ya'yanka ne, ‘ya'yan unguwarku ‘ya'yanka ne. Mutum ɗaya zai iya tsawatarwa unguwa. Wannan rashin haɗin kan muka rasa shi. Al'adun namu muka rasa su. Sababbin al'adu sun shigo da suka gurɓata mana al'adarmu. Bahaushen mutum an san shi da kara da kima da sanin abin da ya kamata, amma aka rasa wannan. Yara masu tasowa ma duk sun ba san irin waɗannan abubuwan ba. To daga ciki dai wannan kaciya da ake yi tana daga cikin al'ada tamu ta Hausawa ta karramawa da girmamawa da maƙwabta da ‘yan uwa suke. Mutum ya haɗa mutanen layinsu ko mutanen unguwarsu ya sa a yi musu kaciya, ya ba su duk wani abu da ya dace, ya yi kamar ‘ya'yansa. Wannan ɗabi'a Musulunci yana maraba da ita. Wannan ta'ada tamu Musulunci yana goyon bayanta. Wato ita muka rasa, shine aka samu aka tsinci kai a wannan hali. Mutum iya kansa ya sani da iyalansa. To cikin yardar Ubangiji, a tarbiyyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato shugaban ƙasar gobe insha Allahu, tana daga cikin haka. Ka haɗa duk ‘ya'yan al'umma, ‘ya'ya naka ne. Kuma wannan koyi ne da sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarbiyya taka ce ba ta ‘ya'yanka ba. Tarbiyya ko a ina ne za ka yi ‘ya'yan waɗansu kamar naka. Tarbiyya ce ta Musulunci. To wannan daga ciki ita ce nake jan hankalin al'umma gabaki ɗaya. Yin kaciya ga al'umma ba ƙaramin haɗin kai ke kawowa ba da tarbiyya. Yaran nan sun zo daga sassa daban na cikin unguwa. Ko a nan wasu su san junansu, ya zama kamar makaranta. An haɗa zumunci. An haɗa zumuncin iyaye da na kuma su yaran kansu. An nuna musu cewa shi taimako ba wai sai ɗanka ko ɗan uwanka ko maƙocinka kawai za ka yi ba. Unguwarku da garinku duka suna da Irin taimakon da za ka iya. Shi Muhammad Sani dai kuna gani dai ba wani mutum ne mai ƙarfi sosai ba, amma da yake zuciyar zuciya ce jajirtacciya, zuciya ce ta samu tarbiyyar iyaye da 'yan uwa, kuma cikin yardar Ubangiji ya faɗa hannu, yanzu yana tare da Abba Gida Gida, gwamnan gobe insha Allah. Shi ma duk wanda ya san Abba ya san tarbiyya ce ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To wannan abin shi ya narke ya shigo har kanmu yanzu haka. Bayan da za a yi duk wani ɗan Kwankwasiyya da zai samu dama bai taimaka mutanen unguwarsu da mutanen garinsu ba. Sannan duk inda yake insha Allah ba zai yi abin kunyar da za a ce tir wannan ɗan Kwankwasiyya ne ko wannan. Kwankwasiyya an santa da zumunci, Kwankwasiyya an santa da kara, a Kwankwasiyya an santa da taimaka juna. Wannan dai a taƙaice kan cika 'yan uwanmu da wannan, don haka ok nake jan hankalin 'yan uwa ga baki ɗaya. A wannan aiki da Muhammad Sani yake yi a unguwa da al'umma ga baki ɗaya abun koyi ne. Ina jan hankali ga kowa da ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi da za a ƙago na zumunci. Ina kira ga 'yan uwa a yi koyi da wannan ɗan uwa namu Muhammad Sani. Ina ganin a nan zan dakata.
Yawwa, Malam Murtala, duba da yanayi na ko in ce ɗan takararka na majalisar tarayya yana ɗaukan ko in ce ya ɗauki gaɓaran duba mara lafiya da marasa lafiya da ba da magani, wanda gobe ma kamar Lahadi suka ce za su gabatar da wannan shiri a unguwa uku cikin gari. Wanne kira za ka yi da shi a Honorable Muktar Umar Yarima don ganin cewa ya shiga cikin wannan tsari, don ganin yadda za a dinga ba wa waɗannan yara magani domin suna da buƙatar magani da ya shafi a harkar likitoci da sauransu?
To alhamdulillah, wannan tambaya ta yi min kuma magana tambaya ce mai amfani. Kamar yadda aka san ɗan takara ta na House of Representatives, wato ɗan majalisar tarayya, mutum ne jajirtacce. Sama da wata 6 duk Lahadin duniya da Asabar yana zaga mazaɓu, yana ba wa marasa lafiya ko kuma yana sa a duba marasa lafiya sama da 1000 duk kwana Asabar ko Lahadi. Duk satuttukan nan da suka gabata masu yawa, Yarima yana aikin kowace irin cuta dai da za a zo a gwada mutum, a nan take za a gwada shi, za a ba shi magani. To wannan taimako da Yarima yake ya gama duk ƙaramar hukumar Tarauni, har ma waɗansu ƙananan hukumomi sun fara koyi da irin abin da shi Honorable Yarima yake. Wannan abu a yaba masa ne. Sannan kuma ina jan hankali ga ainihin wannan ɗan takara namu, insha Allahu shi ma zai shigo wannan harka, tunda ita harkar kaciya season ne. Yawanci dai an fi musamman ta gargajiya da ake an fi yin ta ne a lokacin wato hunturu. To ina jan hankali kuma ina ma sanar da shi wannan honorable namu, insha Allahu na tabbata yana samun labari ba zai ƙasa a gwiwa ba, zai umarta a kowace mazaɓa a irin wannan aiki insha Allahu. Don haka bi'iznillahi ta'ala wannan honorable namu bi'iznillahi ta'ala ba shi kaɗai ma ba, har na jiha shi ma duk tarbiyya ce irin ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tarbiyya ce ta Abba. Duka mutanen duk wanda aka sanar a cikinsu kowanne zai kawo irin nasa taimakon ko kuma irin nasa aikin. Shine wannan kenan a taƙaice.
Masha Allah.
Yawwa. Abin da zaki ce tukunna.
To ga ɗaya daga cikin iyayen yaran da suka amfana da wannan shiri na yi wa 'ya'yansu shayi da ake gudanarwa. A ko me za ki ce dangane da wannan ƙoƙari na Muhammad Sani? Wa alaikum salam.
Ƙanwa ce a gurin mai yi wa mai wannan abu da yake ana godiya sosai da sosai. Tun an fara tun daga kan mutum 10, 20, yanzu ga shi ana yi wa mutane sama da 100. Duk abin da za mu ce sai dai an gode da Allah Ubangiji ya ƙara mai abin da ya fi nan. Allah kuma ya kare ka daga 'yan hassada, masu yi mai hassada.
Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai ni suna na Fatima, kuma ƙanwa ce ga Muhammad Sani. A gaskiya muna jin daɗi matuƙa akan wannan abin da yake yi. Mu Yana ƙara mana daraja da kima a idon al'umma. Ina roƙo, ya Allah, ka ƙara masa abin da zai yi ya fi haka. Ya Allah Ubangiji, ka kare sa daga sharrin duk wani maƙiyinsa. Ana kawo wannan da yawa akan cewa ma mutane suna cewa wani ɗan siyasa ne yake ba sa wannan yake yi, kuma a gaskiya wannan ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya ba sa dama yin haka kuma ya buɗa masa. Allah Ubangiji, ka ƙara buɗa masa, ka sa ya fi haka. Allah ka kare ka daga sharrin duk wani mai sharri. Assalamu alaikum.
Madalla, mun gode.
Kai Fatima.
Wannan kaciya da ake yi, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa a dinga yi a sa'a. Yau sannan kuma yara ana musu kaciya ne ba don komai ba saboda a dinga taimakawa mutane da al'umma. Allah ka sa a dinga yi wannan abun a sa'a. Amin ya Allah.
Madalla. Muna godiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A matsayina na uwar gidan su Sani, Allah Ubangiji ka albarkaci wannan abu da yake yi. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan uban shi Idrisa. Dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalam.
Masha Allah, masha Allah. Mu yan Gandujiya.
Ba a yi ba.
Kaga wane wannan ka?
Na wannan ka. Na mai wannan. Na wannan. Na akwai wani yaro wannan.
To Hajiya, me za ki ce, wane fata za ki yi wa shi Muhammad Sani da ya ɗauki ɗawainiyar yi wa yaran ku shayi kusan duk shekara, gashi kuma yanzu ma kin kawo yaro?
Wallahi muna godiya, da saka da alheri ga Muhammad Sani.
Madalla.
Godiya muke.
To masha Allah.
Saka da alheri.
Na waye wannan? An fito da shi, ya fito shi ma.
Nawaye?
Dan waye wannan?
Na waye wannan? To, a baban shi.
Ok, Alhaji. To amin, amin Alhaji, amin. Yawwa to Allah ba da lafiya.
Mutanen da aka ɗauka mata.
Irin wannan bai kamata kuma a bari ba. Ba a yi participating a kai ko ba da gudunmawa ko ya ne. Yanzu misali kai ne a baka kuɗi. Ko baka ba shi kuɗi ba, shi ba lallai ya fito ya ce ga
Gaskiya.
Amma yin hakan zai sa
Sai ƙara wannan ba.
Ana sabgar nan ta siyasa kuma wasu suna ganin cewa in ka ganta ba
Ƙarya ne.
ba a lahira ake
Ai wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara. Man ya'mal misqala. Yanzu zaka cuci jama'a ne ka ce a lahira ba za a tambaye ka ba? Ka ce ai kai a iya duniya ce? To, mutane suna yaudarar kansu.
Ka fito kenan. To, zauna a nan tunda kun fito. Eh, yara sun fito 'yan kaciya sannu. Amma ko? To, kai fa amma kai ma? Kai fa amma? To sannu, Allah ya sauke. Allah ya sauke, Allah ya ba da lafiya. Eh, a'a, mutumin ai bai yi ba, ai bai yi ba. Sannu, ai shi bai yi ba. Me yasa tun wacan shekarar ba a kawo shi ba wannan? Su biyu ne, duk manya ne wallahi. Takalminka? To Allah ya sauke, Allah ya ba da lafiya. Sannu. Ba a baka alawa ka ba? La.